So alhamdulillah, huɗuba akan kyautatawa iyaye. So in mutum ya kyautatawa iyaye, ya huta a rayuwa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wala shay'a yazidu fil umri wa yubariku fil rizqi mislu birrul walidaini wa silatil arham." Annabi ya ce babu irin abubuwa guda biyu wanda mutum in ya yi shi Allah zai tsawaita rayuwansa kuma Allah zai bar albarkaci kamar kyautata wa iyaye da ziyartar 'yan uwa, a yi ziyartar juna. So in mutum ya riƙe wannan abun guda biyu, Allah zai tsawaita masa rayuwa kuma rayuwarsa zai yi albarka duniya da lahira. So don haka kyautata wa iyaye babban abu ne a rayuwa. So don haka mu kyautata musu, mu yi abun da ya kamata. Shine wata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a kai, ya ce minal kaba'ir, daga cikin manyan laifuka, ya ce shatmu rajul walidaihi, mutum ya zagi iyayensa. Sahabbai suna mamaki suka ce, hal yashtumu rajul walidaihi, shin mutum zai iya zagin iyayensa? Suna mamaki, sai ya ce yasubbu aba rajulun fa yasubbu abahu fa yasubbu ummu fa yasubbu ummuhu. Mutum ya zagi baban wannan, shi kuma sai ya zagi babansa. Ya zagi maman wannan, wannan ya zagi mamansa. Ya ce yana cikin manyan laifuka a duniya da lahira gaba ɗaya. So don haka, amma yanzu abu mai sauƙi, mutum yana tafiya kawai sai ka ga ya juya yana ce ɗan kaza, ɗan kaza, yana zagi. Addinin Musulunci ba ta yarda da haka ba. Yana cikin manyan laifuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya faɗi alheri ko ya shiru. So haka ba a yarda ba, amma so da yawa za ka ga in an ga mutum yana irin wannan sai a ce yana da wayo, ya zagi iyayen mutane. Amma da za ka gan shi ka ce salama, ya iyayenka, Allah ya taimaka musu, Allah ya kaza, ka masa addu'a. To sai a ga mutum bai waye ba, ba haka ba ne. So don haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa wa sahabbai, ya ce rangiba anfuhu, rangiba anfuhu, rangiba anfuhu so uku. Ya ce mutumin nan ya taɓe, ya lalace, ya yi asara a rayuwarsa. Suka ce ƙila man ya Rasulallah, waye ne wannan manzo Allah? Ya ce man adraka walidaihi indal kibari aw ahaduhuma summa lam yadkhulul janna. Wanda ya samu iyayensa ko ɗaya daga cikinsu lokacin sun manyanta kuma bai shiga aljanna ba, bai kyautata musu ba. Kaga ya kyautata musu, Allah zai ba shi gidan aljanna. So amma bai kyautata musu ba, kaga ya shiga matsala babba. So don haka iyaye, so za ka samu yanzu mutum yana karɓan salary ne, sai har wata ya ƙare ba zai iya cire naira 200 ya tura wa iyayensa a katin waya ba, ba zai iya ba. Ko kuma mutum ya zo ya zanna ya ce ai wani ɗan uwansa yana da harka ya kamata ya yi kaza. Kai ma dama abun da ka iya yi. Za ka iya misali, za ka iya zuwa ka yanka musu ko farce, in mace ne, in wanda za ta iya masa kitso ka yi, ko kuwa ka ba da wani a yi kitso ko aski a yi, ko wanke musu kaya ko turare ka saya musu. Kuma irin wannan kai ma za ka yi naka. In wani yana da Allah ya ba shi hali zai gina musu gida, zai sayi mota, kai kuma za ka iya wanke musu mota. To kowa ya yi abun da zai yi. Shine wata rana aka ce ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam yastazinu li jihad. Wani ne ya zo ya samu manzon Allah yana neman Annabi ya bashi izini ya je jihadi, ya zama shahidi a can, ya mutu ya tafi aljanna. Sai Annabi ya ce masa, ya ce tambaya, samu Annabi yana roƙonsa, yana so ya tafi da shi jihadin nan kaza kaza. Annabi ya ce a hayyu walidaka, iyayenka suna raye? Ya ce na'am. Annabi ya ce fa fihi ma fajahid, ka je can ka yi babban jihadi. Shi yana gani zai bi Annabi a je a yaƙi, yaƙi kan kwana nawa ne? To ko a je a yi sati mai yawa, a je a dawo, shi in ma ya mutu aljanna zai tafi, ya je jihadi. Annabi ya ce ya je ya kula da iyayensa na yafi wannan. Ya je babban jihadin nan. To amma da yawa kana gani yanzu mutum suna gida ɗaya da iyayensa ma yana ɓuya gefe baya so ya gaisa da su. Ga gida kuna anguwa ɗaya da iyayenka, ba za ka zo ka gaishe su ba. So irin wannan abubuwan mu nisance shi, bai da kyau. Duk wanda ya riƙe iyaye, wani ma ka riƙe shi ka huta a rayuwa. Addinin Musulunci addini ne na kyautatawa. Ina sa aka kawo mana duk abun da za a yi daga zamaninka har bayan zamaninka. Yanzu ka tona ko borehole ko rijiya irin sadakatul jariyan nan, ko ka yi makaranta ko ka gera hanya, nawa za su yi benefit? So balle a ce iyayenka. So wanda ya riƙe iyayensa ya huta a rayuwa. Wanda ya kyautata musu, kamar yadda Annabi ya ce mana fa, abubuwa guda biyu in ka riƙe Allah zai tsawaita rayuwanka. Bayan tsawaita rayuwanka, rayuwanka zai albarka, duk abun da kake zai yi albarka. Kyautatawa iyaye da ziyartar 'yan uwa. So in muka samu wannan ba mun huta ba? So don haka 'yan uwa muna roƙo a kyautatawa iyaye, kowa ma a kyautata masa. Addinin Musulunci shine haka yake. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya kare mu. Allah ya ƙara mana imani da ɗaukaka.